Ƙarara daraktan fim ɗin Makaranta ya nuna asalin fuskarsa. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai suna Hausa 3 TV, wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wato fina-finan Hausa kenan a ƙasar Hausa da ma Afirka, kai har ma da duniya baki ɗaya. Ga masu bibiyar wannan batu da ya danganci wannan fim da al'umma ke Allah wadai da shi, da ya ci karo da al'adu da kuma addini na al'ummar Hausawa, mai suna Makaranta. Daraktan fim ɗin mai suna Aminu, a wani tattaunawar da aka yi da shi a kafar sadarwa na BBC Hausa, ya ce gwamnati bata isa ta kama shi dangane da wannan fim ba, kuma kai tsaye ba zai fasa fitar da wannan fim mai suna Makaranta ba, wanda a dalilansa ya ce ya yi shi ne don ilimantar da ma'aurata dangane da zamantakewar aure, wanda hakan ya ci karo da ra'ayoyi na al'umma daban-daban wanda suka zantar a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook da kuma Instagram, kai har ma da WhatsApp, inda mafi yawanci suke cewa sam bai kamata a saki wannan fim ba, kuma ya kamata gwamnati ta kama shi wannan darakta don girbar abin da ya shuka, ko kuma in ce amsa kwairi dangane da shi wannan fim wanda ya ci karo da al'ada da kuma addinin al'ummar Hausawa. Kamar yadda kuka sani, shi dai wannan fim na Makaranta shiri ne da aka tsara shi a salon shiri mai dogon zango, wato series kenan, wanda za su ringa sakewa a dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube. Al'umma dai da dama na jiran su ga wani irin mataki gwamnati za ta ɗauka, ko kuma in ce hukumar tace fina-finai kenan, a dangane da shi wannan fim, ko kuma shi wannan darakta wanda yake ganin ya fi ƙarfin gwamnati kenan, ko kuma yana da uwa a gindin murhu, ko kuma iyaye kenan a gindin murhu. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha don jin yadda wannan waina za.